Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shigowa cikin littafin Ƙaddarar Mu Kenan, kashi na huɗu na yau July 20, 2022. Daga bakin ne Ismail Modibo a tashar website littafin Hausa da ke YouTube da kuma shafin Hausa Novels TV da yake Facebook. Rubutun wannan littafi Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim, sai ni da na tsara shi nake karanto muku ne Ismail Modibo. Juwairiya, ba na yin ki and you know that, so please stay away from me. Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Khalid, ina mai da kaina wawiya ina zuwa gare ka don ka amsa buƙatata. Kana mini wulaƙanci da cin kashi a duk inda ka so. Ina jiye maka ranar da juyin waina zai tabbata." Khalid da ƙyalƙyashe da dariya ya ce, "Lallai ya tabbata kina yaudarar kanki, Juwairiya. Let me tell you, har yau ba a haifi macen da zan zo in duƙa mata da neman soyayyarta ba ko neman wani abu." Ya wuce ya bar ta tana sakin murmushi. Haka dai ka ce, to amma me ƙaddarar rayuwarka ta ce, lokaci ne zai bayyana wannan. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Tsakani da Allah, a cire batun wasa, ba na jin daɗin yadda kake ma Juwairiya. Idan ba ka son mutum ba shi ke nuna za ka wulaƙanta shi ba, kana gaya masa magana son ranka. Ka tuna fa, what goes around comes around. Ayyukanka ke bibiyanka har ƙarshen rayuwanka. Abdul ne yake ma Khalid faɗan nan. Mubarak ya ce, "Abdul is telling the truth. And by the way, mu fa ba muna brainwash ɗinka ba ne akan wai ka so Juwairiya. Muna dai son nuna ma behave nice to her. At least ku zama friends. A zamanin nan bai kamata ka riƙa wasa da lamarin soyayya ba." Juwairiya ya ce, Abdul ya ce, "Ni ban ga aibin Juwairiya ba da Khalid yake gudunta, Mubarak. Yarinya ta gaban mota, ga kyau, ga kuɗi, ga diri, ga uwa uba kyawawan halaye. Kai wai ba mace ne a tsarin rayuwarka, ba ka da lafiya ne?" Khalid sauraron su kawai yake. A birnin zuciyarsa ya san gaskiya suke faɗa, amma ba zai taɓa yin yadda suke so ba. Don haka ya ce, "Na ji batunku, amma me yasa laifina kawai kuke gani?" "Saboda kai ke da laifin," Mubarak ya yi saurin faɗa. Is it a fault to confess love? No na. Ko da yake kai baka san ma me so yake nufi ba, balle ka san yadda mutum yake ji idan ya kamu da so. Ga ka dai a siffa kamar namijin gaske. But oops, Mubarak, don't you dare challenge my manhood. Why can't I, Khalid? Why can't? Kai ka ba da opportunity da za a yi challenging manhood naka. Ba namiji da zai kai shekarunka. Sannan kuma a ce he is still single. Sannan ya ce ba zai yi attracting surutan jama'a ba. Whatever it concerns you. Kai ka sani, mu matsalar mu kawai mu daina wulaƙanta mai. Matsalar mu kawai shine ka daina wulaƙanta mai son ka. Khalid ya ce, "So kuke mu zama friends da ita, na riƙa sakar mata jiki da fuska har ta sa rai ai wata rana zan yi accept, ta riƙa ɓata ma kanta lokaci?" Abdul ya ce, "Akwai difference, big difference tsakanin abota da soyayya, Khalid, kuma babu ɓata lokaci ko wasting time a harka na soyayya. Da haka Juwairiya ba ita ke ɓata ma kanta lokaci ba, face kai ne kake ɓata ma kanka lokaci. Ko ba komai za ta ɗaga murya ta ce ita mace ce mai suna mace, ta kamu da son ɗa namiji. Kai kuma fa za ka iya ɗaga murya ka amsa sunan namiji alhali ba ka taɓa son mace ba, balle ka san ya mace da namiji lamarin ke tafiya. So Khalid, ka soma neman sanin waye kai." Khalid ya yi shiru, dalilin shirunsa kuwa shine gaskiya suka faɗa. Ta yaya zabgegen namiji kamar sa shekaru 24 zuwa 25 bai taɓa tunanin son mace ba, balle soyayya, balle aure? Shi kansa bai san matsalarsa ba, kuma ya sani lafiyarsa ƙalau. To menene ya sa haka? Ku biyo Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim a cikin littafin Ƙaddarar Mu Kenan, wanda ni Ismail Modibo nake karantawa. A yau mom ɗin Khalid da mom ɗin su Fatima, wato Hajiya Hafsa da Hajiya Aisha wato Umma, suna tare a hall. Khalid ya ce, "Ina son muku wata magana before a ce Daddy ya ji. Na nemi shawaranku." Hajiya Aisha da Hajiya Hafsa suka kalli junansu. Hajiya Aisha ta yi murmushi ta ce, "Abin ya taso kenan.
Ai na sani in no time za ka dawo hanya. Kamar ya? Khalid ya tambaya. Mom ɗinsa ta ce, yanzu dai gaya mana ya take, ya sunanta, kuma daga ina take. Khalid ya riƙe kai, no mom, ba maganar matar aure ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni shine, ya zayyane musu lamarin yanda a tsakaninsa da mahaukaciyar nan. I'm trying my best to ignore, amma ba zan iya ba. Ban san me yasa ba na son ignoring magananta ba. Ina jin wannan fagal ɗin tana buƙatar taimako na. Kuna ganin a kai ta mental asylum at least ko don cikinta? Hajiya Aisha ta ce, to kai Khalid, kana da lamarin nan shine tuntuni ba mu sani ba? Ai yanda ka ce shawara ce mai kyau. Kasar rahamar da Allah zai saukar mana a sanadin mun taimake ta, ko Hafsa? Hajiya Hafsa ta ce, lallai kam shawarar ki abar marmari ce, kuma Daddy da ya dawo za mu kai masa zancen nan. So don't you worry. Khalid ya murmushi. Daɗina da ku kullum tunaninku mai kyau ne. I love you both. We love you too, suka amsa a tare. Ya tashi ya koma cikin farin ciki. Duk lamarin da ke faruwa ƙannensa suna gani, wato Anisa, Salma da Fatima. Fatima ce ta soma cewa, ladies, are you guys thinking what I'm thinking? Dukkaninsu suka amsa da yes we are. Khalid kuwa ji ya yi kamar an masa gafara, ya ƙosa Daddy nasa ya dawo a yi finalizing maganar fagal ɗinsa. A dai cikin littafin nan mai suna Ƙaddarar Mu kenan ne Ismail Modibo na ce mu tafi zuwa ga kashi na biyar a gobe July 21, 2022. Daga bakin ne Ismail Modibo, wacce ta rubuta Rabi Mustapha Zaria, Mrs. Jamil Abdulkarim.